أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Garnaƙaƙin sirrin kola aljanu ko mayu ko shaiɗanu ko ne suka sanyo ka gaba. Mun yi salati a tare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa. Insha Allah wannan garnaƙaƙin sirri ne. Insha Allah abubuwa za ka harhaɗa, za mu gaya maka yanzu. Lalle ka saurari bidiyon mu daga nan, daga farko har ƙarshe, bi iznillahi ta'ala. Sannan muna roƙon ka dan Allah, idan farkon zuwan ka ne, ka daure ka mana subscribe, ka nan ka tura wa al'ummar musulmi domin su gani su amfana. Kaga mun amfana da kai, sannan ka amfana da mu, bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma hakan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa binciko muku manyan manyan sirrika mu kawo muku. Sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna alamar all, saboda duk lokacin da muka ɗora sabon karatu mu ka gani ka amfana insha Allah. Abu na farko da zaka, insha Allah, zaka nemi tsakin kuka irin wadda aka tankaɗe kuka, kuka dai tamu ta gida wadda ake miya insha Allah. To tsakin zaka nema. Idan ka nemi tsakin kuka, sai kuma ka samu ganyen gamji guda bakwai, ka shanya bushe, ka haɗa da wannan. Abu na ƙarshe da zaka nema insha Allah, zaka samu sassaƙen tsamiya. Sassaƙen me? Sassaƙen tsamiya. Bara mu ji insha Allah. Sassaƙen tsamiya zaka samu ka haɗa, ka shanya ya bushe, ka dake waje ɗaya, kai duk da kashi sama sama insha Allah. Sai ka samu turaruka guda uku, ka mai da waɗannan abubuwa guda uku ka nema: tsakin kuka, ganyen gamji, sassaƙen tsamiya. Turare na farko da zaka nema, sai ka nemi wardugunagus. Sai ka nemi turaren wardugunagus. Bayan ka samu turaren wardugunagus, fara mu ji. In ka samu turaren wardugunagus, sai kuma ka samu turaren ɗan duwala. In ka je wajen sayarwa zaka ce a baka ɗan duwala. Bayan ka samu ɗan duwala insha Allah, sai ka samu turaren kamfani. Turaren me? Kamfani. Fara mu ji insha Allah, turaren kamfani. Bayan ka haɗa waɗannan turaruka guda uku, kamar da shi ma wancan uku ne, to sai ka zuba a ciki, kowane ka zuba rabi rabi insha Allah. Wannan ka riƙa hayaƙawa a cikin gidanka, a cikin kasuwancinka, a jikinka, a cikin ɗakinka, a cikin duk wani abu wanda kake ma'amalanta sa ko kuma kake amfani da shi ne da kullum, ka riƙa turara insha Allah. Allah zai kawo maka da idan maƙiya. Abu na biyu, Allah zai maka tsari. Sannan zaka samu dafa'i, zaka samu taraki jasadi, zaka samu buɗewa harkoki insha Allah, zaka samu ibdali sihir. Wannan ibdali ne sosai sosai. Ga masu buƙatar kuma haɗaɗɗe namu wanda muka haɗa da kanmu muke turawa da shi zuwa Kamaru, Togo, Saudi, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa, to yi mana magana a wasu a wannan layin namu dai. Idan a waje kake, zaka sa +234, sai ka sa 810 330 4786. In kuma a Najeriya kake, ko kuma a in ka sa za ta iya fitowa, to ka sa 0810 330 4786. Lallai kai mana magana yanzu yanzu insha Allah ka samu ibdalinka. Yanzu kana tararawa ma a jikinka zaka ji, zaka yi mana bayani insha Allah. Wannan garnakakin sirri ne na Allah, a kula a kiyaye, sannan kuma a riƙa bibiyar mu insha Allah ko da yaushe, a yi subscribing, a yi share insha Allah. Bisalam, mun gode, masha Allah.